Bari in gaya muku gaskiyar dalilin da ya sa mutanen nan guda biyu suka shirya. Domin na san wasu cike suke da mamakin wannan shirin nasu. An har a zahiri ma wasu suna ganin cewa kamar Isra'il ne da Falasɗin. In muka kalli abin ta fuskar yadda ake ɗauki ba daɗi. Zahirin gaskiya dai lokaci ne ya sa kawai suka shirya. Domin Ubangiji ya riga da ya tsara haka dama. Wannan sulhun na daga cikin babban aikin da ya kamata ce ɗan adam ya ɗauka yana yi. Tsakaninsa da lokacinsa ne, tsakaninsa da mutane ne, tsakaninsa da Ubangiji. Domin duk mutumin da yake kusanta kansa da Ubangiji, to ya kamata ce ya fara daidaita kansa. Domin ba a zuwa Allah da hauragiya. Nutsuwa ita ce farkon abin da ɗan adam ya kamata ya fara samu, domin ita ce kaɗai za ta iya sa ka yi tunani positive. Waɗannan mutanen guda biyu, Adam A Zango da kuma Aminu J Town, yawanci mabiya ne suke ƙara tunzura matsalar su a da baya kenan. Amma wallahi dukkan su ina kyautata musu zato inda ba kwa tunani. Yanzu kuma ƴaƴan iya ɗin ko ina za su yi kuma duk wanda baya buƙatar zaman lafiya ko waye shi, wallahi har abada ni bana ji ina ƙaunarsa. To yanzu gashi da suka shirya, sai ku haƙa rami ku binne kanku, ko kuma ku zo a sulhunta da ku. Ta ɓangaren Adam A Zango kuma, I am also proud of you, boss. Wallahi abin da kai ka matuƙar burge ni kuma ka bani mamaki. Allah Ubangiji ya shiga lamarinka, Allah ya dafa maka, kuma Allah Ubangiji ya ƙaro shirya. Ta ɓangaren Aminu J Town ma, wannan shirin da aka yi, wallahi ina hakaito muku cewa there is a huge scopes in the future. A ƙarshe kuma ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya shiga lamarinku, Allah ya dafa muku, Allah Ubangiji ya sa wannan sulhun ya zama alkhairin da ba a taɓa tunani ba. Yau mutane na, zan kawo muku labarin mai gida Adam A Zango, ku jira ni.
Subscribe my YouTube.